Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 25 da 31. Masu sauraro, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Rwanda ta janye dakarunta daga gabashin Congo ta kuma kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen M23. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi watsi da shawarar Donald Trump ta mayar da Falasɗinawa sama da miliyan guda wasu ƙasashen Larabawa daga Gaza. An zargi sojojin Isra'ila a kudancin Lebanon da kashe fararen hula 20 da ke ƙoƙarin komawa gida. Muna kuma tafa da shirin Lafiya Zinariya da maimaicin labarin Hikaya ta na Unguwar Zoma. Ko zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Rwanda ta janye dakarunta daga gabashin Congo ta kuma kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen M23 da ke ƙoƙarin ƙwace birnin Goma. A wani zama na musamman na kwamitin tsaro a majalisar, ana ta Allah wadai da nuna takaici kan kazancewar rikici a Congo. Congo da Rwanda sun zargi junansu da saba yarjejeniyar da aka cimma a bara. Jakadar Rwanda a Majalisar Ɗinkin Duniya Ernest Rwamucyo ya ce sojojin Congo da mayaƙan da ke taimaka musu na ƙoƙarin tilasta ganin an samu sauyin gwamnati a Rwanda, da kuma zargin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da nuna ɓangaranci.
By going beyond its mandate of peacekeeping and protecting civilians,
Ya ce dakarun sun wuce iyaka a aikinsu na wanzar da zaman lafiya da kare rayukan fararen hula, inda ya kasance a yanzu ana haɗa kai da su wajen kifar da gwamnati, wanda ba za mu lamunta ba. Dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya 13 na cikin ɗaruruwan mutanen da aka ce an kashe a rikicin baya-bayan nan. An zargi sojojin Isra'ila a kudancin Lebanon da kashe mutane 20 fararen hula da ke ƙoƙarin komawa gida. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce an kuma jikkata sama da 120 bayan sojojin Isra'ila sun buɗe wuta a sassa daban-daban na yankin. Hezbollah ta umarci dubban al'umma su koma gida duk da gargaɗin Isra'ila da sojojin Lebanon kan haɗarin da ke tattare da matakin.
Israel says Lebanon has not fully implemented the deal.
Wakilin BBC ya ce har yanzu Isra'ila na cewa hukumomin Lebanon ba su mutunta ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta ba, abin da ya sa ita ma Isra'ila ta saba wa'adin yarjejeniyar ficewa daga kudancin Lebanon. Dubun dubatan Falasɗinawa da ke gudun hijira kuma ke zumuɗin komawa gida a arewacin Gaza sun makale a kan hanya sakamakon datse hanyoyi da Isra'ila ta yi. Jami'an lafiya a Gaza na cewa an kashe wato wani Bafalastine guda, sannan an jikkata da dama bayan sojojin Isra'ila sun buɗe wuta kan ayarin mutane. Isra'ila ta ce har yanzu bata shirya buɗe iyakokinta na arewaci ba saboda Hamas ta gaza sakin matan da take garkuwa da su kamar yadda aka amince da ita a yarjejeniyar tsagaita wuta. A yanzu dai Hamas ta ce za ta saki Arbel Yehud kafin a je ga zagaye na uku na musayar fursunoni da Isra'ila a ranar Asabar. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi Allah wadai da shawarar shugaban Amurka Donald Trump ta mayar da Falasɗinawa sama da miliyan guda wasu ƙasashen Larabawa daga Gaza. Ba tare da ya ambaci sunan shugaban na Amurka ba, Abbas ya ce ya yi watsi da duk wani shiri da zai daidaita al'ummar Gaza ko raba su da ƙasarsu ta asali da birnin Kudus. Kafin wannan lokaci, ministan harkokin ƙetare a Jordan, Ayman Safadi, shi ma ya yi watsi da buƙatar ta Trump. Mr. Trump dai na cewa ya ba da wannan shawara ce domin samun damar sake gina Gaza.
Earlier this week, President Trump described it as a phenomenal location.
Wakilin BBC ya ce tun a farkon wannan makon shugaba Trump ya nuna cewa Gaza wuri ne mai kyau a bakin teku da bai kamata a bar shi ya lalace ba, sai dai kalamansa a wannan lokaci sun sanya ana ganin kamar so yake ya ga bayan Falasɗinawa ta hanyar korarsu a dabarance daga yankin. Sakamakon wucin gadi daga kafofin yada labaran cikin gida a Belarus sun nuna cewa Alexander Lukashenko ya lashe zaɓen shugaban kasa da kashi 87 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada. Sakamakon dai bai ba da mamaki ba, musamman ga shugabar 'yan adawa da ke gudun hijira Svetlana Tikhanovskaya da ke cewa na rainin hankali ne.
Kafin zaɓen wanda ya shafe sama da shekara 30 kan mulkin ƙasar. Ya yi watsi da raɗe-raɗin da aka riƙa yadawa cewa zai miƙa mulki ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa maza uku. Ko da yake ya ce akwai buƙatar a samu sabon jini a mulkin ƙasar Belarus, amma ba yanzu ba, sai nan da shekara ta 2030. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. Bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu inda za mu soma da shirin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Batun da za mu tattauna a wannan makon shine faɗuwa ga mace mai juna biyu. A lokacin da aka ce mace ta zama su biyu, wato ta samu ciki, muhimmancin kulawa bai tsaya kanta kaɗai ba, ya haɗa da jaririnta. Sai dai akan samu wasu lokutan da yanayi kan janyo ta faɗi, kuma faɗuwar ko ta zo da sauƙi ko kuma ta yi mummunar faɗuwa, lamarin da zai iya shafar lafiyarta da na ɗan tayenta. Tsautsayi kan sa mai juna biyu faɗuwa ko a gida ko a kan abin hawa ko a yayin wani bulaguro da sauransu. Sai dai fargabar ita ce ta ɓangaren da ta faɗi, da gefe ne ko da baya, da hannu ne ko akan gwiwoyinta, da ciki ne ko da baya. Duk waɗannan abubuwan lura ne lokacin da mai ciki ta faɗi, a cewar masana a fannin kiwon lafiya. Don haka a matsayinki na mai juna biyu, kiyaye abubuwan da za su kai ki ga faɗuwa na da muhimmancin gaske. Kamar misali wajen shiga banɗaki da fita, ganin wuri ne da ke da santsi, wanda kuma ya ƙaurin suna wajen zamar da mutane. To kan wannan batu na tattauna da wata likitar mata wadda ke aiki a Abuja, babban birnin Najeriya, kuma ta fara ne da shaida mini sunanta kamar haka.
Sunana Dr. Anisa Umar Ambursa.
Shin likita, akwai damuwa idan mace mai ciki ta faɗi?
Eh, akwai kuwa sosai ma. Ai yana ɗaya daga cikin abubuwa da ke da hatsari idan mace ta faɗi in tana da juna biyu. Yana kawo illoli ko a kanta ko kuma a yaron da ke cikin cikinta. Duk dai a likitance kowane faɗuwa dai yana da nashi hatsari. Amma kuma ya danganta daga ƙarfin faɗuwan da ta yi, sannan kuma da lokacin da ta faɗi a yayin juna biyun nata. Idan ta faɗi a farko-farkon yin ciki, abin da muke ce ma first trimester ko second trimester, da ta farko-farko kenan, yawanci shi baya kawo matsala sosai akan wanda ta faɗi kusa da lokacin haihuwa.
To likita, idan ta yi mummunar faɗuwa fa, ta yaya hakan zai shafe ta da kuma jaririn da take ɗauke da shi?
Shi dai faɗuwa yayin da mutum ke da ciki yana da illoli kamar haka: ko ya taba ita mai juna biyu ko kuma jaririn da ke cikin cikinta. Shi kuma ya danganta ma daga ina ta buga a jikinta, ko kai ne ko kafa ne ko ciki ne. Amma inda muke da mahimmanci da zai kawo matsala shine idan ta faɗi ta buga cikinta. Idan mace mai ciki ta faɗi ta buga cikinta, yana iya sa mabiyiya, wato placenta kenan, ya rabu daga inda yake. Don haka zai iya kawo jini a cikin mahaifan mace. Sannan idan kuma ya rabu in zai iya sa yaron cikin ma ya mutu ba tare da ta sani ba.
To kamar likita, shin akwai wasu alamomi da za ta gani idan ta faɗi ɗin da ya kamata a ce an garzaya da ita asibiti?
Eh, akwai alamomi. Kamata ya ma duk wace mace da ta faɗi, ko sosai ko ba sosai ba, ko akan cikinta ko ba akan cikinta ba, ya kamata da ta garzaya ta je zuwa asibiti. Saboda akwai wasu wanda ba su ba da illoli sai daga baya. Misali, idan shi mabiyiyan nan ya cire daga inda ya kamata, ba lallai ta samu wani alama ba. Wasu kuma yana fitar da alama, ta ji kamar cikinta ya yi tauri, ko kuma cikin tana ciwo, ko kuma ta ji ɗanta baya motsi a cikin ciki.
Sannan kuma zai iya sa ta fara naƙuda ba tare da lokacin naƙudan ya kai ba. Za ta iya ganin jini na fitowa daga cikin gabanta, wata sa'in ɗan kaɗan ne, wata sa'in kuma zai zo da yawa. Saboda haka ya kamata ta yi sauri ta garzaya zuwa asibiti idan ta ga haka. Sannan kuma za ta iya ganin ruwan da jariri yake cikin shi zai iya fashewa sai ya fito ta gabanta. Yawanci za ta ga ruwan kamar kalan ruwa ne, wata sa'in zai zo da yawa, wasu zai zo ɗan kaɗan, ko kuma ɗan kaɗan yana ɗan trickling, yanzu ya zo zuwa ya ɗauke, ya zo ya ɗauke haka. So shi ma in mace ta ga haka ya kamata ta garzaya zuwa asibiti. Sannan kuma wa'anda ke fuskantar matsala daga wajen mazajensu, ko suna ɗan dukansu ko su ture su, idan haka ya faru ga mace, har dai idan an ɗan ko dake ta a ciki ko an tura ta ta buge cikinta, komai kankantan shi, ya kamata ita ma ta garzaya ta je asibiti, ko tana jin alama ko ba ta jin wani alamomin ko ciwo ko sauran abubuwan da na faɗa, ya kamata ta garzaya gaskiya ta je asibiti.
To likita, shin akwai wasu matakai da mai ciki za ta iya ɗauka don kaucewa faɗuwa, ganin ba abu ne da ake shirya masa ba, kamar yadda masu iya magana ke cewa tsautsayi baya wuce ranarsa?
Eh, haka ne gaskiya. To ai kowace mace mai ciki ba ta so haka nan kawai ta faɗi ba, sai dai in dai tsautsayi ko wani abu ya kai ga haka. So yawanci dai za a ce idan mutum kamar ya ga alaman zai faɗi ko kuma cikin wani yanayi, kamata yi ita ta ɗan yi ƙoƙari kada ta buga cikinta idan za ta iya kinin, idan za ta iya karewa. It is better ta buge ko kai ko hannu ko kafa, ya fi sauƙi akan idan ta buge cikinta. Amma kuma in babu yadda za a yi, kisan faɗuwa in ya kama shi kenan. Sannan kuma ya kamata mai ciki kar ta dinga saka takalma masu tsini ko kuma masu tudu, saboda kada ta yi ko tuntuɓe ko kuma garin tafiya ta ɗan ko ta buɗe ta faɗi. Sannan kuma mai ciki ya kamata dinga sa kayanta wadatattu wanda ba za su irin ko matse ta ba, so that she will be comfortable. Sannan kuma ya kamata ba ta dinga ɗaukan abubuwa masu nauyi ba. Sannan sai ta kiyaye idan waje na da santsi, kar ta yi tafiya a wajen, ta bari sai ya bushe.
To kamar idan mace ta faɗi, waɗanne matakai ake bi don kula da ita idan aka zo asibiti?
Idan mace ta faɗi, ya kamata ta yi sauri ta garzayo asibiti inda za mu duba ta. Na farko abin da za mu tambaye ta dai ta ina ta faɗi, ya ta faɗi, da ina ta buge. Sannan kuma sai mu dudduba mu gani in akwai raunuka a jikinta. Sannan idan akwai, idan abin da za a yi ɗinki ne za a yi ɗinki, in abin da za a yi dressing ne za a yi dressing. Sannan kuma abin da ya fi mahimmanci in tana da juna biyu shine za mu yi mata scan. Za a ɗauki hoton cikin a duba a gani, a ga lafiyan yaron, a duba a ga idan mabiya ya fita ko bai fita ba. Depending abin da aka gani, idan wannan shi mabiyan ya riga ya cire kafin kuma bata kai lokacin haihuwa ba, so gaskiya muna gaggawan yi mata aiki, a yi mata CS a ciro bebin, saboda idan shi wannan mabiyan ya daɗe bancin ya ciro, yana iya sa shi yaron cikin ya rasa ran shi. Sannan kuma akwai wanda idan shi mabiyan bai cire ba, kawai za mu dan kwantar da su ne a asibiti su dan huta. Sannan ana yi ana sake yin hoto a gani, sai an tabbata yaron bai cikin wani matsala tukunna kafin a barta ta tafi gida. Sannan kuma za a dudduba irin su ko tana da hawan jini ko wani matsala dai haka. Sannan a duba idan komai ya yi daidai, sannan sai mu barta ta tafi gida. Idan kuma akwai matsala, sai a yi san abin da za a yi. Sannan kuma idan mace ta samu wannan faduwan ko kuma hatsari kusa da lokacin da za ta haihu, sannan in ta zo asibiti, idan mun yi mata hoto muka ga cewa komai lafiyan shi kalau, shi jaririn lafiyan shi kalau, sannan ita kuma mabiyan ma komai lafiya kalau, za mu iya ba da magunguna da za su sa kada naƙuda ya tashi da wuri, saboda wasu da sun samu wannan haɗarin sai ki ga cewa sun fara naƙuda Tare da lokacin naƙudan ya kai ba. So su a wa'annan muna iya ba su allura ko kuma magunguna da za su iya sa kada shi naƙudan ya ci gaba ko ya tsayar da shi wannan zafin ciwon jikin da hakan ke iya haifarwa.
Shin likita, jijjiga a cikin mota musamman saboda rashin kyawun hanya shi ma yakan shafi mai juna biyu tamkar faɗuwa?
A gaskiya shi bai kai girman faɗuwa ba. Sannan shi kuma ya danganta daga yaushe da a yanayin cikin macen. Kamar yanzu idan a farko-farkon yin cikin ne, first trimester, kamar irin farkon wata 3 haka, to shi lokacin wannan jijjigan ne ma lokacin yake ba da matsala, saboda zai iya sa mace ta yi bari. Amma in kuma ta kusa da lokacin haihuwa ne, shi wannan jijjigan mota gaskiya bai da wani illa ga mace mai juna biyu.
Sai mu ce Allah ya kiyaye. To hukumar lafiya ta Burtaniya NHS ta bayyana cewa tashin zuciya da amai na sa wasu matan masu juna biyu ba sa son yin bulaguro a makonni 12 na farkon ciki. Ga waɗanda cikinsu ya tsufa kuma, tafiya kan gajiyar da wasu masu cikin. A don haka mata da dama sun fi jin daɗin yin tafiya a lokacin da cikinsu ya kai wata 4 zuwa wata 6. Ta kuma bayar da shawarar cewa kada mai ciki ta yi tafiya mai tsawo a cikin mota, amma idan ya zama dole to a dinga ɗan tsayawa tana miƙe ƙafa. To da haka ne za mu kammala shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa da yardar mai duka. Amma kamar yadda aka saba, za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sake jin cikakken shirin na yau da ma na baya. Kada kuma ku manta za ku yi aiko mana tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko ta Instagram ko kuma ta shafin X. Daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke yi wa masu juna biyu fatan Allah ya raba lafiya.
To madalla, da haka agogo mai ke cewa ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 8 saura minti 14 agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To yanzu kuma sai filinmu na hikaya ta, inda a yau za mu kawo muku labarin unguwar zoma na Zainab Abdulmumin Ibrahim, mazauniyar unguwar Maidile da ke karamar hukumar Kumbotso a birnin Kano, wanda kuma Aisha Sharif Baffa ta karanta mana.
Wash! Na furta tare da riƙe ƙugu cikin yanayin gajiya. Dawowa ta kenan daga gidan aiki, wanke-wanken da na yi, ko na'urar saƙo idan ta yi sai batirinta ya ta sama ƙonewa. Na gaji tilis. Matashin kai da sallaya na shimfiɗa a ƙarƙashin bishiya kafin in ce ku miƙo min jaririna. Caraf! Kunnuwana suka jiyo sautin kukan jaririn daga zaure da murya babbar 'yar saƙuwata. Lallashin ƙaninta take yi da wata tsohuwar waƙar ƙuruciya. Ina uwar ɗan nan ne ta tafi rafi ta ɗebo ruwa ta ba shi mama. Nan na fara tambayar kaina, anya kuwa ba alƙawarin ake masa ba? Idan haka ne to babu ranar cika alƙawarin. Tun a ranar da ta haife shi, ta rasu, bata ma san me ta haifa ba. Yaranta huɗu ita take faɗi tashi wajen ɗaukar nauyinsu. Mahaifinsu ba shi da takamaimiyar sana'a. Ana gama zaman makoki ya ce mu taho da su gaban kakarsu lokacin ina zaman gida. Mu huɗu mahaifinmu ya rasu ya bari ga waɗannan marayun. Wata 4 da dawowarsu ba a samu damar sauya musu makaranta ba. Batun abinci kuwa rabansu da su ci sau uku tun abincin zaman makoki. Gurin taro ne da zuri'ar marigayi Malam Mato Hausawa suke shiryawa duk shekara don ƙara danƙon zumunci. Bayan kowa ya mayar da hankalinsa kan Inna Abu da ta riƙe na'urar magana, sai ta yi shiru cak kamar ɗaukewar ruwan sama. Bayan daƙiƙu, Ta ce, kuna tunanin littafi nake karantawa ko wani labari da ke nesa da ku? A'a, labari ne da ya faru tun tasowar mu muka tarar da wata masifa da za a iya kiranta da annoba. Hantsi ce ta leƙa gidan kowa, ruwan dare ce ta zaga garuruwa a arewacin ƙasar nan. Matsalar ta yi muni fiye da komai, wato yawan samun mace-macen mata da jarirai a lokacin haihuwa. Kai, idan aka ce ki lissafa adadin matan da kika sani sun mutu a maƙotanki, danginki da namijinki, sakamakon lissafin zai zo da adadi mai yawa. Ina mai alfaharin sanar da ku cewa da taimakon gidan rediyon BBC Hausa, ni ce na nasarar daƙile matsalar har kuka tarar ta zama tarihi. Shi ne silar sunana na unguwar zoma. Ta yaya aka yi, ta wanne hanyoyin, waɗanne shirye-shirye aka yi? Ina yi muku alkawarin jiyar da ku amsar wannan tambayoyin da ke ranku a ranar taron da zan yi da matasan da suka rasa iyayensu lokacin haihuwa. Ina gayyatar ku a ranar Asabar 10 ga watan 10 na shekarar 2044. Taro ne da zai tayar muku da tsohon taban da ke ranku, domin saƙona ya zauna a zukatanku tamkar rubutun dutse. Bisalam. Taro ya watse, kowa ya tafi da alhinin 'yan uwansa da suka rasu. Sanye take da doguwar riga a gaban taron matasan. Da sallama ta fara, sannan ta ce, rana ba ta ƙarya, yau uwar ma ba za ta ji kunya ba. Zan cika muku alƙawarin da na ɗauka. Daga nan ne Inna Abu ta umarci wasu 'yan mata biyu masu matuƙar kama da juna da su miƙe tsaye. Mahaifiyarsu ta kira ni a ranar 5 ga watan 9 na shekarar 2022. Na ɗaga wayar ta cikin barkwanci. Matar ko an sauka ne? Ta ce, ke dai bari, yau jikina ba daɗi, asibiti za ki raka ni. Bisa ɗabi'a an fi kiran bazawara zuwa rakiya ko zaman jinya saboda babu nauyin miji a kanta. Gashi ina da sa'ar rakiyar, duk gwada na rakata tana samun kulawa saboda na gano hanyoyin mu'amala da ma'aikatan cikin sauƙi. A lokacin da mata suke sanya sutura mai tsada don zuwa gidan biki, ni kuwa ina ƙure a dakata ne lokacin rakiya asibiti don kar a samu raini tsakaninmu da ma'aikatan. Ina girmama su daidai gwargwado, har barkwanci na kan yi don a nasarar zuwan. Asibiti mafi kusa muka shiga, cikin sa'a aka tarbe mu saboda naƙudarta ta yi nisa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haifi tagwaye. Muna murna sai murnar ta koma ciki, domin mabiya ta ɗauki lokaci ba ta faɗo ba. Babban asibitin jihar suka tura mu. Muna shiga aka ce mana babu gado. Har mun juya za mu tafi. Cikin raɗa sai wata ta ce, ɗan tsaya, tana buƙatar taimakon gaggawa? Ku bani ɗan wani abin samo muku gado. 1,000 na bata, ilai kuwa sai ga gadaje burjik. Suka ce mana mu tanadi kayan aiki. Ba daɗewa yayana Sadisu, wato mijinta, ya tanadi jini da kayan aiki. Tun asuba muka zo, ba a shiga da ita ba har rana. Wasa farin girki. Karfe 5 na yamma suka shiga da macen farko a ranar. Ita ma kam ta fi tamu galabaita. Suka ce daga ita sai tamu. Har 9 na dare ba su fito ba saboda aikinta ya munana. Daidai lokacin mai jogon mu ta fita daga hayyacinta. Numfashinta yana sauka. Abin takaicin babu iskar taimakon numfashi wato oxygen. Sai kirjinta suke daddannawa. Nan fa na ɗumauce ina tambayar wanda hali take ciki. Bari a aro na'urar gwada numfashi a wani ɗakin. Sannan suka ce ta rasu. A wannan rana na ga abubuwan rashin tausayi kala-kala daga ɓangaren likitoci da ma'aikatan jinya. Yadda ake wulaƙanta masu haihuwa da rashin ɗaukar matakin gaggawa akan galabaitattu. Ga rashin kayan aiki, ga wulakanci ga marasa lafiya. Sannan wasu marasa lafiyan kan zo da ƙazanta ko kuma su zo babu kayan haihuwa. 'Yan biyu suna ta tsala kuka, na goya su. Na fara ɗaukar matakin kiran lauya da ɗan jarida. Na bayyana musu komai. Muka ɗauki hoton cikin fayil ɗin marigaya don gudun yin musu da tanadar hujja. Muna shirin tafiya muka kicibis da dangin matar da ake yi wa aiki. Cikin kuka yayarta ta ce ita ma sun kashe ta kamar yadda suka kashe jaririnta. Da ƙafarta ta shigo. Kafin ka ce tak, ɗan jarida ya miƙa na'urar ɗaukar sauti. Yana tambayar ta. Ɗanta ne ya girma gashi a zaune. Garin ƙoƙarin juya shi likitan ya ce ya mutu. Mahaifarta ta fashe. Yau kwana 3 ba su gaya mana ba. Kullum sai likita ya zo su ƙi mata aiki.
Wai za ta ci lokaci. Ɗazu suke gaya mana ɓarnar da suka yi. Ranar ɗan jarida ya sha ƙorafin jama'a. Ya koma ga ma'aikatan suka ce ya je hukumar asibitoci gurin jami'ansu. Ina komawa gida na tarar an dawo daga jana'iza. Ganin jariran ya sa kowa kuka. Na dama musu koko na ba su. Na zuba musu ido suna matuƙar kamara ko bambance su bana iya yi. Hawaye yana kwaranyo min. Babarmu ta karɓe su tana kuka tana faɗin, "Mahaifiyarku tana son mace tun haihuwar fari, Allah bai bata ba har ta haifi yara huɗu maza. Yanzu ta samu tagwaye duk mata, ita kuma babu ranta." Ta yi ƙoƙarin bawa kanta kulawa tun daga kan cima mai kyau zuwa awo a kan kari da cika ƙa'ida. Allah dai ya isa. Sakacin gwamnati da na ma'aikata sun kasa taya ta ta cimma burinta. Na ce mama, ba fa iya Allah isa kaɗai zami ba, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kawo ƙarshen matsalar. Talakawa mu ne gwamnati, ma'aikatan lafiya mutane ne ba aljanu ba. A cikinmu suke rayuwa, maƙotanmu ne, ‘yan uwanmu ne, wasunsu ma talakawa ne irinmu. To a kan me za su riƙa wulaƙanta mu? Raina fansa mama, ba na gudun komai zai faru. A asibitin gwamnatin tarayya na haifi yarana, ko babu gado ba sa rasa yadda za su yi su baka kulawar gaggawa, sannan su ce a tafi wani asibitin. Me yasa su ba sa yi? Shi talaka ba shi da ‘yanci ya rayu? Kuka ya kubuce min, muka rushe da kuka tare da mama. Nan da nan gidan makoki ya amsa sunansa, sai share hawaye ake. Daga nan na fara bin hanyoyin da zan yi, na yi ƙoƙarin yaɗa abubuwan da na gani, kuma bisa taimakon gidan rediyon BBC Hausa abin ya kai ga kunnen gwamnati. 'Yan siyasa suna matuƙar shayin BBC, don haka suka nemo mu, muka bayyana musu hujjoji da shaidu. Suka bincike suka hukunta duk wanda yake da hannu. Sanadiyar wannan ne na samu masaniya akan ayyukan BBC har na gamdakatar da shirin Hikayata. Kamar da wasa na rubuta labari mai suna Ana Zaton Wuta a Makera. Labari ne akan iyayen da suke azabtar da 'ya'yansu akan wasu raunanan dalilansu. Alhamdulillah, rubutun ya yi daɗi. Ma'ana ɗaukar hankali da cika ƙa'idoji. Na zo ta biyu, wannan ce damar cimma burina ta biyu da na samu sanadiyar BBC Hausa. Sakamakon yana fitowa, na yi amfani da kyaututtukan da na samu na fara ɗabbaka shirye-shiryen da na rubuta. Na farko, na buɗe ofishin ba da taimakon mota da kyakkyawar rakiya ga masu naƙuda. Shagon da ke jere da ofishin Hisba da na Bijilante shi na kama haya aka rubuta Unguwar Zoma baro-baro. Na biyu, a gidan rediyon muka fara wayarwa da mata kai yadda za su cika sharaɗan zuwa haihuwa da mu'amala da ma'aikata. Da shirin malamai na tunatar da ma'aikatan irin ladan ceton rai. Na uku, muka buɗe ƙungiyar masu mu'amala da asibitocin gwamnati da ke da cibiyoyin karɓar ƙorafe-ƙorafe a kowane asibiti. Shirye-shiryenmu guda bakwai gwamnati ta karɓe su tana gudanar da su yadda ya kamata. Wannan shine sanadiyar kawo ƙarshen matsalar, ciki har da ɗaukar nauyin karatu unguwar zoma ga yaran da suka rasa iyayensu a gurin haihuwa, da buɗe ofishi mai ba gwamna shawara akan cutukan mata da yara. Alhamdulillah, tammat bihamdulillah.
Labarin Unguwar Zoma kenan na Zainab Abdulmumin Ibrahim, mazauniyar unguwar Maidile da ke karamar hukumar Kumbotso a birnin Kano, wanda Aisha Sharifa ta karanta. Kuna iya samun wannan labarin da sauran ma labaran a shafinmu na bbchausa.com. Haka zalika a shafin kuna iya karanta babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye da ke cewa an kashe sojojin Najeriya 22 lokacin artabu da Boko Haram. Akwai Trump ya nemi Falastinawan Gaza su koma Masar da Jordan, sai me yasa ake takaddama tsakanin gwamnan Bauchi da ministan harkokin wajen Najeriya. Akwai waiwaye da muka wallafa, zuwan Buhari da Obasanjo kotun Paris da kuma ƙarin kuɗin kiran waya. Akwai wani tasiri ficewar Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya za ta yi da kuma mutanen da suka yi gadon haƙar kabari da wankan gawa. Dukkanin waɗannan labarin da ma wasu ƙari kuna iya samu har a shafukanmu na sada zumunta. To kafin mu sallama a cikin shirin, an ji cewa sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Rwanda ta janye dakarunta daga gabashin Congo ta kuma kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen M23. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi watsi da shawarar shugaba Donald Trump ta mayar da Falasɗinawa sama da miliyan 1 wasu ƙasashen Larabawa daga Gaza.
Sai an zargi sojojin Isra'ila a kudancin Lebanon da kashe mutane 20 da ke ƙoƙarin komawa gida fararen hula. To ƙarshen shirin namu na wannan lokaci kenan. A gaida Daniel Ochai da ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a huta lafiya.